Matsala ko fitina ko musiba ta corona, muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya kawar da ita baki ɗaya dukkan sauran ciwarwata, kuma Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da mu lafiya, samu mana da aminci a cikin ƙasarmu da dukkan ƙasashen musulmin duniya. A duba da lokaci, za mu yi wannan gwaji da iya takaitawa da za a iya yi, amma kuma tare da la'akari da su waɗanda ake son a gwada mawa a fahimci sun gane abin da ake son a gwada musu. So za a dubi ɓangare biyu, lokaci da kuma su waɗanda suka zo don kallon wannan aiki aikaci. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya muna muwafaƙa ga dukkan abin da yake so kuma yake yarda da shi. Bayani da aka fara gabatarwa shine aikin ziyarar Madina, wanda in ana lura ana biye, Malam Muhammadu Kabir a Umar Limamin Usaimin ya zo ya gabatar mana da yadda ake ziyara a garin Madina. So yanzu ina tsammanin ba mu da wata doguwar matsala akan zaman mu a Madina da abubuwan da ya kamata mu yi a garin Madina. Yanzu abin da muke a kai, an ƙara zaman Madina. A biyo da kyau, alhazai sun gama zaman su na Madina, ko kwana 8 ko kwana 9 ko ƙasa ga haka. An ce a haɗo kowa ya hito daga gidan da aka bashi masauki, ya shirya za a fita don zuwa garin Makka. Kuma garin Makka nan me za a yi? Aikin umra za a fara da shi. Domin alhamdulillahi, kamar yadda mai girma shugaban hukumar jin daɗin alhazai ke bayani, alhazanmu na farko ana sa rai satin nan da muka shiga za a fara tunanin tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Don haka muna da sauran wajen kwana 10 ko 20 ma kafin maganar wato fita Mina. To kenan akwai kwanaki da har za a iya samun dama a yi nau'in hajjin tamattu'i, wanda sai an fara yin umra an sauke, sannan a ɗaura harami rana ta 8 ga wata a je a aikin hajji. Kuma wannan aikin hajjin shi ya fi daɗi, shi ya fi sauƙi, kuma ana sa ran ya fi lada. Allah shi karɓa muna. Don haka yanzu ga maniyata nan, ku dube su da kyau, ka ɗauka kuɗin ne ga kunan, ku maniyata. Ga sunan sun zo inda ake ce ma miƙati. Wannan wuri shine miƙati. Ina ake ce ma miƙati? Mutanen Madina, kowace al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kakkasa musu inda za su tsaya su yi da zango, su yi wanka, su sa harami, su tunkari Makka. Ita Makka ba a shigarta da nufin aikin hajji ko umra da tufafi irin waɗannan, ko babbar riga ko taguwa ko duk ba a shiga sai da harumma. Wannan nan ta shahara. In dai za ka shigar sunan ibada umra ko aikin haji, to ba za ka shige ta ba haka nan da tufafin gida. Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka yadda zango, ka cire waɗannan tufafi na gida, ka yi wanka, ka sa waɗannan harumma, ka ta sama ɗakin Allah ko ka ta sama garin Makka. To yanzu ga sunan, alhamdulillah, sun gama zaman Madina, sun yi wanka, sun zo miƙati. Mutanen Madina miƙatin su shine Abiyaru Ali, sunan da aka mishi na yanzu, amma sunan shi Zulhulaifa. Wato nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce kilomita 6 daga garin Madina zuwa wurin. Don haka nan ne za a taru, za a kira ku a ce ku je wurin. Kowa wanda samu yi wanka daga gida nan Madina masauki ne yayi, wanda kuma ya ce sai ya zo wato nan miƙati sannan ya je yi wanka, to akwai wuraren wankan ga sunan, sai ka zaɓa. In aka gama wanka, ga sunan sun gama wanka, sun sanya harami. Yanzu sun gama sanya harami kuma sun shiga masallaci, saboda an ce sai an taƙaita ƙwarai aka raba kallahu. Yawwa, sun shiga masallaci, mu ɗauka ba lokacin sallar farilla ba ne, domin idan lokacin sallar farilla ne to ba sai sun yi wata nafila ba. Nan a wannan masallaci shi ma katafaren masallaci ne, kawai abin da za su yi shi ne sai su yi nafila. Nafilan nan ita ce nafilar sanya harami, an gane ko, nafilar yin harma da aikin hajji, da aikin umra ko aikin hajji. To yanzu umra ce za su fara. Sun gama nafila kuma ga su nan sun dawo sun shiga mota. Don daga nan wurin wanka ga masallaci na ayi arwalla a shiga ayi nafila. In an gama nafila, akwai magana guda biyu ta malamai cewa nan inda ka yi nafila kana iya yin niyyar aikin umra, ka ce labbaik Allahumma umratan.
Daga nan inda ka gama nafila, ka gama addu'a in za ka yi addu'a, ko kuma dai ka gama nafila, sai ka ce labbaik Allahumma umratan. Ko kuma ka bari sai ka zo motar da ta kawo ka wurin, ka koma cikin motar ka zauna, kuma direba ya fara maganar tashi ko ma ya tada mota ko ya fara tafiya, sai ka ce labbaik Allahumma umratan, duk wanda ka yi. Amma wanda ya fi ƙarfi shine ka bari sai ka dawo ga mota ka zauna har mota ta fara jijjiga ko ta fara tafiya. Don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sai da taguwarsa ta fara ainihin karkadawa sannan ya yi niyya ya fara tafiya. Don haka yanzu sun fara tafiya, sun yi labbaik Allahumma umratan. Kuma a san wani abu guda, ba inda an yarda a dinga lafazin niyya sai ga irin aikin hajji. Nan kana iya cewa labbaik Allahumma umratan, amma sauran salloli da azumi da sauransu ba sai ka ce nawaitu sawma ramadana ba, nawaitu salatul kaza wa kaza, duk wannan ba sai ka yi ba, kudurin cikin ranka yake. Amma ita aikin hajji ko umra sai ka faɗi da lafazi. An fahimta ko? Bayan ka kudurta da ranka sai ka faɗi da lafazi. Nan ne an kai mutane afuwa su faɗi da lafazi. To ga sunan sun yi lafazi kuma za su tasamma garin Makka. Na suna da abin magana cin tare su. Ga sunan sun yi yawa.
لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك. بسم الله، الله أكبر.
Kai ne leader.
Sai suna gaba, kuna baya.
بسم الله، الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Nan saurara kaɗan, maniyata maza da mata, muna roƙon albarka. Amma dai muna son mu gwada muku cewa yanzu ba a taɓawa saboda wannan ƙa'ida ko doka da aka kawo. Ga sunan suna ɗawafi in mata.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله، الله أكبر.
Ku ɗan tsaya mu ji. Kun ga in kun lura mazan duk da ya gaba kowa ya cire kafaɗa shi ba, ana son a cire kafaɗa. Yawwa. Kuma kusurwa huɗu aka ɗaki, idan suka kai kusurwa ta uku wanda ake ce ma rukunul yaman, za ku ji suna addu'a ta rabbana atina. Kun ji rabbana atina fid dunya
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Yawwa.
بسم الله، الله.
To sun je dawafi na uku. Gashi nan suna yi, suna sassarfa, suna ɗan gudu-gudu, sauri-sauri. Wani na wannan da kuka gani tsaye mai jallabiyan nan, wato wasu ne ke cewa sai sun shiga ta Hijiru Ismail, domin akwai ƴan kotse da za ka iya shigewa wurin, ka dai ga abin da kewayo ba dawowa. To in ka shiga ta wurin ba ka da wannan dawafi na wannan rudin. Shi yasa sai aka sa askar ya tsaya wurin, ya kar ya bari su bi ta wurin. Da wanda ya bi ta wurin shi bai ya shiga cikin ɗaki ne. Don haka bai samun wannan ba da wannan zagayen ba. Na. To ga sunan suna ci gaba da wato ainihin ishara ga Hajarul Aswad, suna abu suna. Na'am. A ganin to yanzu su kansu 'yan maza za su yi tahiya ne don an yi guda uku.
Sauran hudun da 'yan maza za su yi, su ma tafiya za su yi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله، الله أكبر.
Na duk lokacin da aka kawo ga Hajarul Aswad, ana wannan addu'a ta rabbana atina har a ƙare sauran. To me suke faɗa lokacin da suke sauran zagaye kayan su kawo rukunul yamani? Addu'o'i za kai irin waɗanda ka iya, domin wuri ne na
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله، الله أكبر.
Zagaye na biyar ga su nan suna yi. Sannan kuma shi rukunul yaman inda ake fara rabbana atina ɗin nan, ana son in hali ya bayar ka taɓo shi, amma ba sai ka sumbaca ba.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله، الله أكبر.
To sai mu ɗauka sun yi guda bakwai yanzu. Eh, mu taƙaita, sun yi bakwai ɗin da ake so su yi yanzu. Bayan sun gama bakwai, abin da ya rage za su je wajen makamin Ibrahim su yi sallar musalla, a karanta wannan aya sai mu ce:
واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Yawwa, ga su nan nafila za su yi raka'a biyu. Kuma za ku sha mamaki irin wannan wuri, wato cuɗanya ake maza da mata. Wani lokaci ma za ka ga goshinka yana bisa diddigen mace, amma ba shi ya kai ka ba, ibada da ta kai ka ita kai ka damu da ita. Don haka saboda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin Makka, wato ai iya kasa yadda za a bambance ko a rarrabe tsakanin maza da mata, saboda ɗakin guda ne kuma kowa shi yake nufi, ɗakin na Allah. Shi yasa duk yadda aka so a rabe, ba kawai Madina bace da ana iya cewa ga ɓangaren maza can, ga ɓangaren mata nan. Illa dai kai abin da ya kai ka, tunda Allah ya yi aya mai kan daku yana cewa wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. To an gama da kai. Don haka to duk shegantaka da za ka yi kai, amma dai Allah ya ce ko nufin shegantaka kai, ko nufin wani abin ɓanna ka so ka yi, to Allah zai gwada maka baka azaba, don ɗakin Allah ba abin wasa ba ne. To ga sunan sun gama nafila raka'a biyu za to aiko.
Shan ruwan Zamzam kenan kamar yadda kuke kallo. Suna shawa. No, it's okay, it's okay.
Dan juya, diba, dan juya ya gani, ku dawo daga nan.
Sai mata.
An sha.
Kaɗan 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 kaɗan. To kamar yadda kuke kallo a halin yanzu dai, shan ruwan Zamzam ne ake ci gaba da gabatarwa a wannan aikin hajji da ake koyarwa. Alhamdulillah.
Yi maka Ka idin irta.
Ci na gani. Tsaya tukuna, ku tsaya sai ya ci ya.
King Fahad. To a bata ya kawo King Fahad. To tafiya guda kenan fa, kuma ka sake komawa, ka sake dawowa har sau bakwai. A ce kana buƙatar shiri. To shirin ne suke yanzu, kowa na shan ruwa, ga shi ana shan ruwan Zamzam. An gama shan ruwa ko? To ga shi nan wurin Safa. To na an zo dutsen Safa, abin da ake so a fuskanci a cikin ga sunan sun fuskanci, amma dai inda kuke ai kibla ake fuskanta in an zo dutsen Safa. Malam Sanusi, illa za su fuskanta, ina kibla? Yawwa, to mu sai mu ɗauka ita ce kibla, buƙatar Ka'aba. Idan aka kalli Ka'aba, ana son da an hau dutsen Safa, ana son a hau shi yanzu samu ne, duk da yake yanzu an ɗaya rage. In an ka hau, ana son a fara da wata aya ta Alƙur'ani da take cewa, har ma a sallallahu cewa abda'u bima bada Allahu bihi, ko bada'atu bima abda Allahu bihi. Sai ya karanta wata aya ta cikin suratul Baqara inda Allah ke cewa inna safa wal marwa. Ina jin za su karanta ta yanzu ko kafin su fara addu'o'i. Na'am.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن يتطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Wa man tatawwa'a khairan Inna Allah shakirun alim.
الله أكبر.
To yanzu gashi nan shi ake so duk wanda yake wannan aya, in ya hau dutsen Safa hawa na farko, ya karanta wannan aya, don ita aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara karantawa. To dai gama karantawa sai yayi, za ku ji addu'o'in da ya fara da su sallallahu alaihi wasallam, tunda ya ce ku zu anni manasikakum, duk aikin hajji ku koya da gare ni. To gashi nan da ya gama karanta me yayi? Bari mu ji addu'o'in da yayi.
الله أكبر.
نعم.
الله أكبر.
نعم.
الله أكبر.
نعم.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
نعم.
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده.
Ya isa. So uku za a yi wannan Allahu akbar din so uku. Wannan abin da an ji an karanta mai tsawo addu'an nan, amma fa ga wanda ya iya. Wanda bai iya ba an mai rangwame, ba abin da ya taɓa aikin hajjin shi, amma dai da an koya da ya fi. Yauwa, ana so a kanta. To bayan an yi wannan dai, har yanzu a ɗaga hannu a faɗa ma Allah buƙata, buƙatar mu ta jiha, buƙatar mu ta gidajen mu, zaman lafiyar da muke nema, tattalin arzikin mu ya taso, ko mene ne na ake faɗa ma Allah. Za a ta wuraren da ake faɗa ma Allah lalurori. An hau dutsen Safa kenan. To yanzu sun gama addu'o'in da za a yi, za su fara tafiya zuwa Marwa. Na sun gama addu'a, ku takaita addu'a haka nan. An dai ga cewa bayan an yi wannan Allahu akbar uku da la ilaha illallah, kalmomin tauhidi, ana so a yi addu'a, a yi addu'a gida, addu'a ƴan uwa, addu'a miji, addu'a a yi mata, addu'a a yi ma ƴaƴa, addu'a a yi ma jiha, addu'a a yi ma ƙasa addu'a. To ku kama hanya zuwa Marwa mu gani. Sannan idan masu hange suna hange, musamman ɓangaren mata da abin ya kusa gare su, akwai wasu wato ainihin belt guda biyu mai nuna tsanwa. Wannan belt ɗin in an kai gare shi, to shi ne wannan tsawon lantarki da su 'yan maza za su sake sassarfa su je a guje-guje haka, ba gudu ba, ba kuma ya wuce.
Allah ka taimake mu.
Ai ga suna suna to ai kun gama addu'a, saboda lokaci ku fara tafiya Marwa mu gani. Ga suna sun addu'a sun ta san Marwa, kowa na karanta irin bayan wata addu'a da ake masa Marwa ba, kuma kana tafiya ko karatun Alqur'ani, amma dai ba hira ba, ba labari ba. Ana son a ci gaba da wasu azkar lokacin da ake tafiya. Kun ga yan maza sun kai wannan tsawon abin, sun ɗan yi sassarfa, kuma da suka kai gare shi suka tsaya shi a inda a point ne ya kamata a tsaya a cikin tafiya. Yanzu sun kai Marwa. Ita Marwa ba a karanta mata inna safa, a kiyaye. Wuri guda ake karanta inna safa a dutsen Safa. A Marwa kawai za a yi Allahu akbar, Allahu akbar su uku, da kuma wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, da la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada. Su za a yi a dutsen Marwa, irin addu'a a wannan azkar da aka yi a dutsen wato ainihin Safa. Daga nan kuma ma shi ma Marwa ne ana so a yi addu'o'i kamar yadda aka yi addu'a dan da dutsen Marwa da dutsen Safa ko ina ana addu'a. To gashi nan sun yi addu'a sun kama, kuma yanzu sun yi shuɗi ɗaya.
Allahu Akbar.
A su yana da kyau a ji.
Allahu Akbar. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda.
Wa hazama al-ahzaba wahda. To a fara an yi dai kenan. To sai mu bari mu ji na biyu, sai a tsaya haka nan. An je ga misali. Yau gashi nan sun kawo ga ɗan wasu fara gudu, sun wuce shi sun tsaya, sun kai ga na biyu ne sun tsaya. Mata kun ga dai har yanzu ko a jikin su, su ba su gudu ko gudu, su ba da su ba, ma'ana su ba su cikin wannan sassafa ɗin. Yawwa, yanzu sun yi na biyu. Ina ganin ya kamata duba da lokaci mu ce an yi na bakwai. A ku dawo a yi na bakwai, don Marwa ake karewa. A yi haƙuri a dawo a kare inda ake karewa, don za a ce Safa ake karewa, Marwa ake karewa. Ku dawo na sai sassarfa har a gama shuɗin bakwai. Inda aka kawo na tsawon wannan ƴan maza sai sun ɗan yi sassarfa. Yawwa, amma mata suna tafiya. Yawwa, to sun kawo, mu ɗauka na bakwai kenan, domin zuwa Marwa ɗaya, dawowa Safa biyu, koma Marwa uku, dawowa Safa huɗu, koma Marwa biyar, dawowa Safa shida, koma Marwa bakwai. Yanzu sun gama bakwai. Mun ɗauka sun gama abin da ake ce masa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sun gama da wannan. Sai dai wani abin da ya kamata ya yi mulahaza akan shi, wato in an samu dama ne ake tsayawa wannan doguwar addu'a. In an samu dama ne ake samun yin wannan sassarfa. In akwai cunkoso ba a tallafa ma namiji ba, balle ita mace. An gane? In dama ta samu ne za a yi wani, in dama ba ta samu ba sai a yi abin da ya sauƙaƙa. Yanzu sun
Aski kenan ake gudanarwa a halin yanzu bayan yin wannan sassarka da kuma
an yi miƙati, an yi niyya. Rukuni na biyu an zo an yi ɗawafi kewaya bakwai na ɗakin Allah. Rukuni na ƙarshe shine wannan tafiya tsakanin Safa da Marwa. Shi ke nan dama rukunin umra guda uku ne an kammala su. Gashi na abin da ya rage a yi aski ko saisaye. Amma a kula da wannan, malamai sun yi bayani, idan kai ba ka da saurin fitowar gashin kai, To ka yi tsaye don ka rage gashi da za ka aske ran sallah. Idan kana da saurin fitowar gashin kai, to ana son ko ga umra ka yi aski, kuma ga hajji ka sake aski. Ita ko mace ba a ce ta yi aski ba, haramun ne gare ta yi aski, amma abin da aka ce ta yi shine za ta ainihin kama gashin kanta gaba ɗaya, ko kwantacce ne ko koraye, can ƙarshe sai ta yanke ta dace amula, ta sa a dace mata amula, wato bakin gaban yatsa. Ga umra za Ga aikin hajji ran sallah za ta yi kamar yadda.
An gama umra ko?